Sannan kowane bayan sallar asuba Annabi ya gaya masahabansa, wanda yake son Allah ya amintar da shi min alfaqari, daga talauci, daga wahalar lahira, in ji Annabi Muhammad, to ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Aka ba wahala, kafa 100, in ji Annabi Muhammad. Wannan da asuba, a cikin ruwayar da asuba Annabi ya faɗa, kuma ka san bakinsa baya ƙarya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wallahi tallahi, na rantse muku da girman zatin Allah, tana aiki. Kaga dama kai, kaga dama kar kai, Allah zai ban lada. Na ƙara tabbatar da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka je gidan boka, ko ka je wurin malami mai duba, ko mai sihiri, ko mai tsafi, ko wanda zai maka cuwa-cuwa, ko cultism. Ka sa akwai cultism ai, wanda zai ce ka kawo sunan ɗaya daga cikin ɗan zuriyarka, zuriyan kunnan, in ka ce wannan, ya ce uwarka, to kai ma ka ce kai ma uwarka. Wallahi wani yaro ya taɓa yin haka a jihar Gombe, na rantse muku da Allah. Amma yaron na haka ya haukace, lalace. Sannan kowane bayan sallar asuba Annabi ya gaya masahabansa, wanda yake son Allah ya amintar da shi min alfaqari, daga talauci, daga wahalar lahira, in ji Annabi Muhammad, to ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Aka ba wahala, kafa 100, in ji Annabi Muhammad. Wannan da asuba, a cikin ruwayar da asuba Annabi ya faɗa, kuma ka san bakinsa baya ƙarya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wallahi tallahi, na rantse muku da girman zatin Allah, tana aiki. Kaga dama kai, kaga dama kar kai, Allah zai ban lada. Na ƙara tabbatar da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka je gidan boka, ko ka je wurin malami mai duba, ko mai sihiri, ko mai tsafi, ko wanda zai maka cuwa-cuwa, ko cultism. Ka sa akwai cultism ai, wanda zai ce ka kawo sunan ɗaya daga cikin ɗan zuriyarka, zuriyan kunnan, in ka ce wannan, ya ce uwarka, to kai ma ka ce kai ma uwarka. Wallahi wani yaro ya taɓa yin haka a jihar Gombe, na rantse muku da Allah. Amma yaron na haka ya haukace, lalace. Sannan kowane bayan sallar asuba Annabi ya gaya masahabansa, wanda yake son Allah ya amintar da shi min alfaqari, daga talauci, daga wahalar lahira, in ji Annabi Muhammad, to ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Aka ba wahala, kafa 100, in ji Annabi Muhammad. Wannan da asuba, a cikin ruwayar da asuba Annabi ya faɗa, kuma ka san bakinsa baya ƙarya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wallahi tallahi, na rantse muku da girman zatin Allah, tana aiki. Kaga dama kai, kaga dama kar kai, Allah zai ban lada. Na ƙara tabbatar da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka je gidan boka, ko ka je wurin malami mai duba, ko mai sihiri, ko mai tsafi, ko wanda zai maka cuwa-cuwa, ko cultism. Ka sa akwai cultism ai, wanda zai ce ka kawo sunan ɗaya daga cikin ɗan zuriyarka, zuriyan kunnan, in ka ce wannan, ya ce uwarka, to kai ma ka ce kai ma uwarka. Wallahi wani yaro ya taɓa yin haka a jihar Gombe, na rantse muku da Allah. Amma yaron na haka ya haukace, lalace. Sannan kowane bayan sallar asuba Annabi ya gaya masahabansa, wanda yake son Allah ya amintar da shi min alfaqari, daga talauci, daga wahalar lahira, in ji Annabi Muhammad, to ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Aka ba wahala, kafa 100, in ji Annabi Muhammad. Wannan da asuba, a cikin ruwayar da asuba Annabi ya faɗa, kuma ka san bakinsa baya ƙarya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin.
Wallahi tallahi, na rantse muku da girman zatin Allah, tana aiki. Kaga dama ka yi, kaga dama kar ka yi, Allah zai ban lada. Na ƙara tabbatar da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka je gidan boka ko ka je wurin malami mai duba ko mai sihiri ko mai tsafi ko wanda zai maka cuwa-cuwa ko cultism. Ka sa akwai cultism ai, wanda zai ce ka kawo sunan ɗaya daga cikin ɗan zuriyarka, zuriyan nan, in ka ce wannan, ya ce uwarka, to kai ma ka ce kai ma uwarka. Wallahi wani yaro ya taɓa yin haka a jihar Gombe, na rantse muku da Allah. Amma yaron na haka ya haukace, lalace. Sannan kowane bayan sallar asuba Annabi ya gaya masa sahabansa, wanda yake son Allah ya amintar da shi min alfaqari, daga talauci, daga wahalar lahira, in ji Annabi Muhammad, to ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Aka ba wahala, kafa 100, in ji Annabi Muhammad. Wannan da asuba, a cikin ruwayar da asuba Annabi ya faɗa, kuma ka san bakinsa baya ƙarya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wallahi tallahi, na rantse muku da girman zatin Allah, tana aiki. Kaga dama ka yi, kaga dama kar ka yi, Allah zai ban lada. Na ƙara tabbatar da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka je gidan boka ko ka je wurin malami mai duba ko mai sihiri ko mai tsafi ko wanda zai maka cuwa-cuwa ko cultism. Ka sa akwai cultism ai, wanda zai ce ka kawo sunan ɗaya daga cikin ɗan zuriyarka, zuriyan nan, in ka ce wannan, ya ce uwarka, to kai ma ka ce kai ma uwarka. Wallahi wani yaro ya taɓa yin haka a jihar Gombe, na rantse muku da Allah. Amma yaron na haka ya haukace, lalace.